Ba komai ba ne me yasa muke murna, muna son yaranmu ne su tashi akan soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san darajansa, su san martabobinsa, kuma a gode masa. Gode masa shine a yi masa salati, kamar yadda Allah shi ya umarce mu, ya ce Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati, kuma muminai ku yi masa salati. To shine ya sa muke raya wannan ranan, muke murna da zuwan wannan rana, mu tuna da shi da sauransu.
Akan makalla, menene ya kamata al'umma su fahimta ko kuma su raja'a da yi a daidai wannan ranaku na murnar haihuwa?
Abin da ya kamata al'umma na farko su koya wa yaransu ko jama'a tarihinsa, yaya ya aka haife shi, ya zo duniya maraya, yaya ya rayu, yaya ya zauna da ƙiyayyen da aka ta nuna masa har addinin ya fito, kowa ya rungume shi. Yaya ya zauna da wanda ba musulmai ba, wane mu'amala ya yi da su. Yanzu zamaninmu wannan ya yaƙi wannan, wannan ya jefi wannan, wannan ya zagi wannan da sauransu. Haka Manzon Allah ya yi? Ba haka ya yi ba. Manzon Allah ya zauna da wanda ba Yahudawa a Madina, yana mu'amala da su, har akwai lokacin da Yahudawa suka kawo masa ziyara a masallaci, har wani ya tashi ya je ya yi fitsari a cikin masallaci, mutane suka yi, ya ce ba haka za a yi. Ku sanar da shi ba a yi a nan. Tunda ku je ku ɗibi ruwa ku zuba a gurin. Ba da mutum ya zagi Manzon Allah, ban ce zagi Manzon Allah yana da kyau ba, ban ce sukan iyalinsa ko wani abu yana da kyau ba. Abu ne mara kyau wanda ba a so. Amma idan har mutum ya yi wannan kuskuren, ba hukunci za ku ɗauka da hannunku ba, ku yi ƙoƙarin sanar da shi, ku yi ƙoƙarin nuna masa abin da ya yi ba daidai ba ne da sauransu. To amma yanzu abubuwan mu da maƙotanmu wanda ba musulmai ba, magana kaɗan sai duka sai kisa. Mu kanmu musulman mun shiga Facebook, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ba halayen Manzon Allah ba ne. So ya kamata a irin wannan watan, a irin wannan lokacin, a koya wa yara halayen Manzon Allah, mu'amalan Manzon Allah da mutane, da musulman da wanda ba musulman ba, da iyalinsa da wanda ba iyalinsa. In muka duba mu'amalan Manzon Allah da sahabansa, haka muke zama mu malamai ko kuma sarakuna ko masu mulki da na ƙasa da mu. Idan muka duba mu'amalan Manzon Allah da iyalinsa, haka muke zama. Wani a gidansa in ya zo, ɗaga, me zan ce, ba zai yi sallama ba. Wannan da ya yi ɗan atishawa ko wani abu, iyalin sai su gudu su ɓuya su yi me, ba zama na soyayya, ba zama da za a san juna, a san a mutunta juna da sauransu. An ce Manzon Allah har taya iyalinsa aiki yake yi a gida saboda mutuntawa.
Da sauransu. To mu muna wannan, mun ɗauki mata kaman bayi, kaman jakai, haƙƙinsu ba mu sauke ba, kuma mu'amala ta kyau babu shi. Shi sa kullum mutuwan aure, kullum mutuwan aure. In an yi 100, kamin shekara ta dawo 70 duka an mutu. Saboda duk an bar gaskiya, an bar koyarwa ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu koya yara son karatun Kur'ani. In ana karatun Kur'ani yana tausaya zuciya, ka karanta, ka san me kake karantawa, ka san ma'anansa da sauransu. Duk wannan rashin wa'annan abubuwan su yake sa zuciyarmu take bushewa, ba tausayi, ba wannan. An kashe maka wani a Lagos, sai ka zo nan hanyar Maiduguri ka tare duk wanda ka gani ka ce za ka kashe shi, ina ruwansa, ba shi ya yi maka ba. Kaman an sace maka motarka, Honda a Kano, sai ka zo Maiduguri duk wanda ka gani da Honda kawai ka ƙwace, ai ba zai yiwu ba.
Zai ba.
Saboda haka duk waɗannan halayen a irin wajen maulidi muna koya yara da mutane da suke sauraro mu'amala, saboda a gyara zaman, a gyara. In ba an gyara zaman na musuluncin ba, ba za a yi musuluncin yadda ya kamata ba.
Kamar a wani lokaci ne ake wannan biki? Kamar yana da wasu adadin kwanaki ne daga shi an gama sai wata shekara?
Watan daga shigan farkon watan Rabiul Awwal ake fara karatu, ake tani'a, ake bikin da sauransu. Amma ranan da ake zama kamar mu a nan da sauransu, ran 11 da daddare, watan kamar ran 12 kenan aka haife shi ga Rabiul Awwal. To daren nan za mu raya ta har zuwa gari ya waye a yi. To an yi daga ranan nan kuma mutane a gurare kowa yana son ya samu wannan albarkacin. Wannan ya yi a gidansa, wannan ya yi a gidansa. Ranan in ta kewayo kuma ana zaman suna na shi Manzon Allah ɗin, a raya shi ma haka. Duka dai don a samu albarkacin wannan watan da albarkacin wannan rana. Idan ka faranta wa duk wani bawan Allah a wannan lokacin, albarkacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, Allah da rahamansa zai yalwata ka duniya da lahira. Ina amminsa Abu Jahil, wanda shi kuyangan Manzon Allah ta zo ta ce an haifi, kuyangan Abdullahi ta zo ta ce an haifi Muhammadu. Ya yi farin ciki, ya ɗauka ya ba ta kyauta da wannan. Saboda wannan da ya yi, kowanne Litinin ana sassauta masa azaba, shi fa kafiri.
Duk da shi ba musulmi ba ne.
Wanda ba musulmi ba. Saboda ya yi farin ciki da haifuwan. To ina kai musulmi?
Menene babban sirrinsa? Menene babban sako a wannan lokaci a kan magana?
Sako shine haɗa kai tsakanin musulmai. Za ka ga mutum dubu nawa suka zo suka zauna, ba don komai ba, saboda soyayya da suke yi gare shi. Haɗa kan nan na ɗan lokacin nan da sauransu. Da shekaran jiya lokacin da za mu zauna, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, amma a titi da sauransu, kaga 'yan Shi'a da sauransu duk sun ɗauko tutoci da me da sauransu, duk sun zo suka yi kewayensu suka koma suna murna, suna taya mu murna da sauransu. To kaga A wannan gurin an haɗu an taya juna murna da sauransu. Da farko a nuna mutane muka dukanmu musulmai ne, duk saɓanin da muke da shi, amma ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah ɗin ya haɗa mu. Saboda haka wayannan mahaukata da suke shiga Facebook ko WhatsApp ko ina ko Instagram suna zagin juna, suna kafirta juna, ba haka ba manzo Allah ya yi.